Alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Husaina Adam, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Ina masoyana maza da mata, kudu da arewa, muna gabatar muku da wani shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wannan shirin dai za mu fara gabatar muku da shi ne 1 ga watan duk ranar yaushe ne? Gabatar muku da shi ne duk ranar Asabar, wato 1 ga watan Januwari. Don haka masoyana, ku danna Gidan Hada-Hada. Ok, subscribe ko?
Eh, Gidan Hada-Hada TV.
Okay. Don haka masoyana, subscribe Gidan Hada-Hada TV.
To masu kallon mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta zo domin ta ba da 'yar gudunmawarta ta kuma gaisa da masoyanta kudu da arewa, gabas da yamma. To Malama Usaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, wani scene aka yi burge ki?
Me suna ɗaya? Fim ɗin da ya burge ni a cikin wannan shiri shine wanda Hannafi yake marin Zumbuɗi.
Eh, ki ce kin ci dariya.
Wallahi na ci dariya.
To ga Husaina ta ce ku kasance da tashar Gidan Hada-Hada TV, 1 ga watan Januwari insha Allahu za a fara saka muku wannan shahararren fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. To yanzu Husaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, za ki iya gaya mana sunan jarumi guda ɗaya a ciki?
‘Yar auta, wato Sabiran gidan Badamasi.
Ta fito a likita kenan. To yanzu ni bari in gaya masu kallon mu sunan ɗaya daga ciki: akwai Hauwa Waraka, akwai Daushi, akwai Musa Mai Sana'a. To wannan fim dai an yi shi domin masoya, don haka kar ku manta. Ya sunan fim ɗin?
Gidan Hada-Hada.
Yawwa, series film.
Gidan Hada-Hada series film.
20 Yawwa, 2022, 2, 22 muke ko?
Kar ku bari a baku labari.
Yawwa, 2022 za mu fara saka muku fim ɗin nan insha Allah. Mun gode sosai jarumanmu. Allah ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige gaba ya yi jagora. Allah kawo manyan kuɗaɗe da gidaje da motaye. To Allah ya tabbatar. Yawwa, sai an jima ku. Ki gaisa da masoya, ki ɗaga musu hannu. Ana tare ko?
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Husaina Adam, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Ina masoyana maza da mata, kudu da arewa, muna gabatar muku da wani shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wannan shirin dai za mu fara gabatar muku da shi ne 1 ga watan duk ranar yaushe ne? Gabatar muku da shi ne duk ranar Asabar, wato 1 ga watan Januwari. Don haka masoyana, ku danna Gidan Hada-Hada. Ok, subscribe ko?
Eh, Gidan Hada-Hada TV.
Okay. Don haka masoyana, subscribe Gidan Hada-Hada TV.
To masu kallon mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta zo domin ta ba da 'yar gudunmawarta ta kuma gaisa da masoyanta kudu da arewa, gabas da yamma. To Malama Usaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, wani scene aka yi burge ki?
Me suna ɗaya? Fim ɗin da ya burge ni a cikin wannan shiri shine wanda Hannafi yake marin Zumbuɗi.
Eh, ki ce kin ci dariya.
Wallahi na ci dariya.
To ga Husaina ta ce ku kasance da tashar Gidan Hada-Hada TV, 1 ga watan Januwari insha Allahu za a fara saka muku wannan shahararren fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. To yanzu Husaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, za ki iya gaya mana sunan jarumi guda ɗaya a ciki?
‘Yar auta, wato Sabiran gidan Badamasi.
Ta fito a likita kenan. To yanzu ni bari in gaya masu kallon mu sunan ɗaya daga ciki: akwai Hauwa Waraka, akwai Daushi, akwai Musa Mai Sana'a. To wannan fim dai an yi shi domin masoya, don haka kar ku manta. Ya sunan fim ɗin?
Gidan Hada-Hada.
Yawwa, series film.
Gidan Hada-Hada series film.
20 Yawwa, 2022, 2, 22 muke ko?
Kar ku bari a baku labari.
Yawwa, 2022 za mu fara saka muku fim ɗin nan insha Allah. Mun gode sosai jarumanmu. Allah ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige gaba ya yi jagora. Allah kawo manyan kuɗaɗe da gidaje da motaye. To Allah ya tabbatar. Yawwa, sai an jima ku. Ki gaisa da masoya, ki ɗaga musu hannu. Ana tare ko?
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa?
Wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai!
Me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba, maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata bada kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan. Wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?
Hada-hada, kowa na hada-hada. A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwan ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada, za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magazi, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.